Sunana Mala Hassan, ma'ana MI Hassan. So, alhamdulillah kasirin barakallahu fi. Yau muna garin Kano. Kano, mun zo Kano ne domin gudanar da taron mu na Normal Call, wanda tun shekarun da suka wuce a baya aka sanar cewa akwai taro na 5TU wanda za a gabatar da shi a nan jihar Kano mai suna Normal Call. So alhamdulillah, kuma ga ma nan yanzu haka insha Allah. Taro ne dai wanda aka haɗa shi domin wayar da kan matasa domin su nemi sana'a, musamman ma wannan harka ta 5TU, don su tashi su yi amfani da damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo a duniya a yanzu, wanda ita 5TU abu ce wanda take a waya kawai ake yin ta, ba kuma tare da ka sha wani wahala ba, ba wani aiki za ka yi ba, ba mining ba ne, abu ne kawai za ka amfani da dala 21 a kai, wanda ita wannan dala 21 kowa ya riga ya sani ba wani abu ne a kuɗin mu na yanzu, wanda idan har Allah ya sa kana da a naira 100,000 ma, in dai kana 100,000 ma ka ba ta kwana 3, kwana 4, a yi wannan zamanin da muke kai za ta kare. Sai aka ce ka zo ka yi registration a wannan manhajar na 5TU. Kawai registration kawai za ka yi. In ka gama registration, ba abin da za ka kare, don ba kuɗi ake sawa ba. 5TU ba a sa mata kuɗi kamar yadda wasu suke tunani. 5TU ba a sa mata kuɗi, registration kawai za a yi maka 5TU kawai an gama shi. Gaskiya ba abin da ya fi burge ni irin tarin al'umman da na gani gaba ɗaya na Najeriya da na gansa a wannan wuri. Kuma kowa ka gan shi za a gan shi yana da account na 5TU. Wannan abin shi ya fi burge na dukkanin wannan taron da muke gaba ɗaya.
MI Hassan, duk wata guguwa da aka yi, aka buga, aka faɗi, aka tashi, yana da sa hannu a ciki. Kamun kusan da komai MI Hassan ya yi ƙoƙarin shi bayan namu. Sai aka zo aka samu bulldozer wanda ya ce, "Ku jaye, ba kwa iyawa, ni na riga na fi ku gane komai." Wato bulldozer, sarkin aiki, Elmaz.